أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, 'yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mai albarka, shirin koyon harshen Larabci. Wannan shine darasi na 29. Ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali. Muna karatu a cikin littafin Durusul Lughatil Arabiyya, littafi na farko na Malami Dr. V. Abdurrahim na Jami'ar Islamiyya ta Madina. Kamar kullum, yau nasihar mu ta yau, wacce ita ce kenan na nasiha ta 25, take cewa ya zama lallai akan ɗalibin ilimi ya ringa jingina magana ga ma'abocinta. Haka zalika zance idan har ya rubuta shi, to ya jingina shi zuwa mafitarsa, domin wannan yana daga cikin amana. Saɓawa hakan kuwa yana daga cikin satar ilimi. Allah ya sa mu dace. Wato wannan nasiha tana da matuƙar muhimmanci ta yanda yanzu yadda musamman yanzu a zamanance ma in ka duba za ka ga suna ɗaukan plagiarism a ƙasashe da dama a matsayin laifi ne babba. Wanda idan ɗalibi aka same shi yana wannan plagiarism, wato shine kai satar ilimi, ka rubuta abu ba tare da ka jingina shi da ma'abocinsa ba ko inda ka gano. Akan wannan wasu makarantun za su iya korarka daga karatu, su kore ka daga makarantar. Wasu kuma in jarabawa ce za ka iya faɗuwa wannan jarabawar, musamman idan kamar assignment ne aka baka sai ka faɗi. So shi dan a Germany an taɓa ƙwace wa wani minista ma wato muƙamin shi sabida an gano a PhD ɗin da yayi, yayi plagiarism. To sabida haka idan ba zai iya riƙe wannan amana ta ilimi ba, ina ga amana ta mutane. To wannan ɓangaren su fa kenan su arna, to ina ga mu kuma abin da ya shafi musulmi. In ka karanta abu a littafi, ba wai gazawa ba ce ba don ka ce na karanta a littafin wane ko wane ya faɗa a littafinsa kaza ya ce kaza. Ba wai kuma birgewa ba ne ba a ce wai kai ka samo sabon abu wanda babu wanda ya taɓa ganin shi sai kai. Mu a addinance ma in dai ba ka da wato majingina ko wani salaf wanda ya faɗi abu, magabata na ƙwarai wanda ya faɗi abu ka dace da fahimtarsa, to ba mu cika ba ma karɓar fahimtar taka sabida baiwar da Allah ya wa addini shine kusan duk abubuwan da suka shafi addinin nan su wato magabata na ƙwarai sun tattauna a kai. Kuma duk wani abu na matsala ta addini za ka iya samun ta cewa akwai wato wani zance na magabata na ƙwarai a kai. Dan haka idan ka zo da wani abu ka ce wane ne ya faɗa a littafinsa, wannan shine ma zai sa mu fi yadda da wato maganar taka akan kawai ka zo mana da tunanin cewa ka yi naka tunanin ne. Yauwa, wannan shine. Allah ya sa mu dace, amin. A darasinmu na yau, ad-darsu thani wal ishirun, darasi na 22. Wannan darasi za muyi karatu ne, karatun zube kamar darasi na baya. Sai dai a wannan darasi akwai abin da malam yake so ya fahimtar da mu. Wannan abu ba wani abu ba ne ba wanda ya wuce abin da ake cewa al-mamnu min as-sarf. Al-mamnu min as-sarf, wato abin da baya karɓar sarf. Wannan abin da baya karɓar sarf kamar yadda za mu zo mu gani a darasi suna da ɗan yawa in sha Allah. Za mu zo mu gansu in sha Allah a cikin darasin. Su ne za mu rubuta sabida ainihin yadda muka saba. Wato shi dai al-mamnu min as-sarf. In an ce abu al-mamnu ne, wato ba zai karɓi sarfi ba. To menene sarf? Sarf abin da ake nufi in an ce sarf ana nufin tanwini. Tanwinin nan ko ba komai ba ne ba sai wannan wato nuni Da ake faɗa a ƙarshen wato ainihin kalmomi, wanda za mu ji kamar da misalai idan mun karanta wannan darasin. Kamar yadda za mu gani a darasi, Malam ya ce Hamidun ɗabibun. In ka lura Hamidun, za ka ga ai akwai wato wata nuni a ƙarƙashi ƙarshe da ta zo wacce a cikin karatu babu. Za ka iya cewa kamar haka kenan. Hamid. Haka Hamid. Idan ka ce Hamidun, za ka maka yi haka ne. Hamidun, nuni ɗaurariya. So shi tanwini shi nuni ne a sakina, amma ba ta zuwa sai aka wannan ƙari guda biyu sai ya zama na kira kenan. Ka kana da Hamidun, wannan kenan. To shi mamnu min sarf kalmomi ne wanda ba sa karɓar wannan tanwinin. Da a yadda aka faɗa, kamar su Hamidun, Muhammadun, su ba za ka iya cewa kaza ka ƙara mai wannan nuni ba. Misali kamar Umar, ba ka ce Umarun, a'a, baya karɓa, sai dai Umaru. Duk abin da aka faɗa sai dai ka ce Umaru. Uthman, ba ka ce Uthmanun, sai dai ka ce Uthmanu. Uthmanu talibun mujtahidun, Umaru talibun mujtahidun, Hamidun ɗalibun mujtahidun. Wannan shine dai abin da ake nufi al-mamnu' min as-sarf. Akwai inda hukunce-hukunce ya shafi i'rabi, wanda wannan darasi ne na musamman. In muka shiga littafi na biyu da ikon Allah, za mu yi bayani sosai akan shi al-mamnu' min as-sarf. A yanzu dai, sabida yanayin karatun, in aka ce za a yi mamnu' min as-sarf, ba lalle ba ne ɗalibai su fahimta a ɓangaren i'rabi. Kawai dai abin da za mu fahimta shine al-mamnu' min as-sarf su ne kalmomi waɗanda ba su karɓar tanwini, wanda za a ji nuni ɗin ta fito. Tanwini da za a ji nuni ta fito ba su karɓar tanwini, su ne al-mamnu' min as-sarf. Za mu biya karatu insha Allah. Wanda ya ce Hamidun tabibun. Hamid likita ne. Hamid mubtada, tabibun khabar mubtada, khabar. Hamid mubtada marfu wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira ala akhirih. Tabibun khabarun marfu wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira ala akhirih. Zawjatuhu mudarrisatun. Zawj mata ko miji, zauja mata, zawjatuhu wannan damiri ne muttasil, mun yi wannan duk a baya, ana tare da mu an fahimci wannan. Zawjatuhu matarsa, mudarrisatun malama ce. Ismuha Aminatu. Hamidun lahu arba'atu abna'in hum Hamzatu wa Uthmanu wa Ahmadu wa Ibrahimu. Hamid yana da 'ya'ya huɗu, su ne waɗannan yara. In mun lura ba a ce Hamzatun, Usmanun, Ahmadun, Ibrahimun, a'a. Dole a haka za su tafi. Ahmadu wa Hamzatu talibani. Ahmadu talibun mujtahidun wa Hamzatu talibun kaslanu. Kaslanu can an ce mujtahidun, nan kuma aka ce kaslanu. Me yasa bai ɗauki tanwini ba? Sabida mamnu ne min as-sarf, ba za a yi mai sarfi ba. Qala Yusuf, Yusuf ya ce indi khamsatu aqlam. Hadha qalamun ahmaru wa hadha qalamun azraqu wa hadha qalamun akhdar wa hadha qalamun aswad wa hadha qalamun asfar. Duk mu lura ahmar, azraq, akhdar, aswad, asfar, duka waɗannan ba su ɗauki tanwini ba. Ko da yake sun zo a matsayinsu na khabar ko sifa, afuwan sifa, kuma mun san sifa tana bin mausuf, to su ma dai sun bi a wurin i'rabi. I'rabin qalam Shi menene? Rufa ne, wanda shi ma ahmar ɗin rufa ne. Kawai dai qalam yana da tanwini, shi ahmar ba zai ɗau tanwini ba saboda wasu illoli wanda suke hana wannan ɗaukan tanwini, wanda za mu ga kaɗan daga cikinsu insha Allah. Ahmar ana nufin ja, azraq shuɗi, akhdar kore, aswad baƙi, asfar fatsi-fatsi, yellow kenan. Qalat Zainabu indi manadilu kathiratun. Me yasa ta ce manadilu? Ta ce manadilun, sai ta ce manadilu saboda illa, shi yasa baya karɓar sarf, wanda za mu ga illolin nan. Hadha abyadu wa hadha asfaru wa hadha ahmaru wa hadha azraqu. Abyad fari, asfar fatsi-fatsi, ahmar ja, azraq shuɗi. Qalat laha Fatima, Fatima ta ce da ita, a indaki mindilun akhdar? A wurinki akwai koren hankici? Qalat la, ta ce a'a. Ma indi mindilun akhdar, a wurina babu koren hankici. Akhdaru. Qala Talhatu, Talha ya ce, indi mafatihu kathiratun. Ba a ce mafatihun ba, mafatihu kathiratun, a wurina akwai wato muƙullai da yawa. Hadha miftahul ghurfa, wannan muƙullin ɗaki ne. Wa hadha miftahul haqibati, wannan idafa ne ko, shi yasa wannan ya zama da yake shi mudafun ne da mudafun ilaihi, shi yasa ɗaya karɓi rufa, ɗaya karɓi kasra. Karatu ne mun yi a baya. Wa hadha miftahu sayyarati, wannan muƙulli na mota ne. Qala Sufyan, Sufyan ya ce, fi baladina, a garinmu, masajidu akwai masallatai, wa madarisu akwai makarantu, kathiratun da yawa. Wa fanadiqu qalilatun, akwai hotel kaɗan. Findiq hotel guda ɗaya, fanadiq jam'i ne na funduk. A ha'ula atibba, shin waɗancan likitoci ne? Atibba shi ma baya karɓar tanwini. La, a'a, hum mudarrisuna, su malamai ne. Wa hum ulama'u kibarun, su manyan malamai ne. Ulama'u. Malam ya shigo ya ce al-mamnu' min as-sarf, abubuwan da ba sa karɓar sarf. Al-anwa'ul atiya min al-asma'i mamnu'atun min as-sarf. Sunaye waɗanda za su zo ba sa karɓar sarf, wato tanwini. Zainab, Maryam, Fatimatu, Aishatu, Makkatu, Juddatu ko Jiddatu. Waɗannan in mun lura da Zainab da Maryam da Fatima da Aisha da Makka da Judda, waɗannan kalmomi an ce ba su karɓar sarfu, wato ba ka cewa Zainabun ba ko Maryamun, Fatimatun, Aishatun, a'a, ba su karɓar sarf. Haka za ka faɗe su: Maryamu, Zainabu, Fatimatu, Aishatu. Sabida me? Ba sa karɓar sarf. To me yasa? Akwai illoli. Akwai illoli da suke hana wato kalmomi su karɓi sarf, wanda su ne kamar haka. Illa, babba illa ta farko wadda take hana a karɓi sarf, bara na ɗan goge yawa, guda tara ne, wanda wasu a cikinsu in sun zo sau ɗaya za su illa guda ɗaya wacce take zama a matsayin illa biyu, da kuma illoli guda biyu wanda suke kowacce daban-daban za su hana. Akwai abin da illa guda ɗaya, al'illa wahida, suke hana abu ya karɓi sarf, illa guda ɗaya rak, ko kuma ka samu al'illatani, illoli guda biyu. To a inda illa guda ɗaya take hana abu ya karɓi sarfi su ne Akwai abin da ake cewa sighatu muntahal jumu'. Muntahal jumu' dukka abin da yake akan wannan siga, siga wacce aka ƙure jam'i, ƙarshen jam'i baya karɓar wato ainihin sarf, ko kuma ya ƙare da al'alif, al'inasa, abin da ya ƙare da al'alif al-mamduda ko al-mazida mamduda. Misali kamar su aghniya, ulama da kuma alif, alif ta'anis dai za a ce sabida sauƙi, al'alif mamduda da maksura. So za mu zo mu gani duk akwai misalai. Illoli kuma akwai kamar su alamiya, wazn al-fi'il wal alamiya, al'alamiya ka haɗa ta da wasu abubuwa, da kuma asifa ita ma ka haɗa ta da wasu abubuwa, wasu illolin haka. Za ka iya samun illoli kamar su akwai ujma, akwai ta'anith. So in dai ka sami irin waɗannan waznil fi'il, to in dai ka sami illa ta haɗu da ujma ko illa ta haɗu da ta'anis ko waznil fi'il, haka siffa ujma, siffa ta'anis, siffa a waznil fi'il, so waɗannan dukka ba ka musu wato ainihin sarfu ba. So duk inda muka zo a darasi zan ce wannan ga illar da ta hana a yi musu sarfu insha Allah ta'ala. Zainab, Maryam, Fatimatu, Aishatu, Makkatu, Jidda. Idan mun lura waɗannan kalmomi ne wanda suka ƙare da wanda dai za mu iya cewa dukansu mata ne. Su Zainab, su kuma su Makka da Jidda, ko da yake su suna ne na wuri amma sun ƙare da ta'un marbuɗa wacce take nufin mace. So za a iya cewa ta'anis ne amma ma'anawi, wanda ya karɓi wato ainihin wato ta'un ɗin lafazi da ma'anawi. Kamar su Fatima ta'anisi ne lafzi da kuma ma'anawi, ga ta'un ɗin ta zo kuma ma'anan ma yi mace ake nufi. So wannan duk kaga an sami illa guda ɗaya kenan cewa mace ne. Sai illa ta biyu ai alam ne, wato abu ne wanda yake sananne. Fatima suna ne na abu, Aisha suna ne na abu, Makka suna ne na abu. Don haka an samu alam. Shi yasa kenan an sami illoli guda biyu. Na farko inasa, na biyu alam. Don haka wannan suna ba su karɓi sarfu ba. Suna na biyu Hamza, Usama, Muawiya, Talha. In ka lura waɗannan sunaye na maza ne amma me sun ƙara da ta'un, ta'un ɗin da take nufi ta'u ta'anis wacce take nufin mace. Hamza, Usama, Muawiya, Talha duk sun ƙara da ta'un marbuta. Don haka a rubuce za ka iya cewa wannan mace ne, sai dai a ma'ana wato wannan ba mace ba ne. Lafazi mace, ma'anawi ba mace ba. Don haka ko ma'anawi ko lafazi kawai inasa inasa ne a wurin za ka ɗauke shi a wannan hukunci. Don haka su ma ba su ɗauki sarfu ba sabida wannan illoli guda biyu. Na farko al'alamiya, mun san ai Hamza sunan abu ne, Usama ma haka, Muawiya haka, Talha haka. Don haka ma'anawiya na farko da kuma inasa, wannan shi yana su su karɓi sarfu, su karɓi tanwini. Sai na biyu Uthmanu, Affan, Sufyan, Marwan, Nu'man. Na farko akwai alamiya, tunda duk mun san wannan sunan abu ne. Sai na biyu kuma me alif da nun mazidatani. Duk abin da yake da wannan suna mai alifun da nunun da suka ƙaru, wannan shi ma baya karɓar wato ainihin alamiya. Alif da nun ina nufin da wato ga su nan Uthman, in ka ce Uthman wannan alifun ce da nunun. Affan alifun da nunun. Sufyan.
So duk alamiya wanda take da alifun da nun mazidatani shi ma baya karɓar tanwini. Misali ma mai alifun da nunun su ne su kaslan, alif da nun, jaw'an, alif da nun, ashan, alif da nun, sha'ban, shab'an, mal'an. Kaslan gajiya, kasala, jaw'an yunwa, adshan ƙishi, shab'an ƙoshi, mal'an cika. To ana kaslan na gaji, ana jaw'an ina yunwa. Jaw, kasal, adash, shaba, mala duk siffofi ne. So mun samu siffa, illa ta farko kenan. Illa ta biyu kuma akwai alifun da nun mazidatani. Wannan illoli guda biyu su suka sa wannan ba za su karɓi sarfu ba. Don haka in ka zo za ka faɗe su, ana Muhammadun, Muhammadun kaslanu, Ahmadun, Ahmad ba zai karɓa ba, sai dai kamar Zaidun, Zaidun jaw'anu, Hamidun adshanu. Yawwa. Sai Ahmad, Anwar, Akbaru, As'adu. Ahmad da Anwar da shi su Ahmad, illolin na farko dai mun san Ahmad suna ne, don haka alamiya ne farko. Wannan ita ce illa. Sai me? Ahmad, Anwar, Akbar, As'ad duk sunaye ne alam. To amma mece ce ɗaya illa? Ɗaya illa ita ce me? Ahmad da Anwar da Akbar da As'ad duk sun zo ne akan wazani na fi'ili, wato sun zo ne a irin ɗauri ko irin gini na fi'ili wanda ake cewa af'al, ginin wanda ake cewa af'al. Kamar ka ce gini ne na af'al, zan yi af'al. To tunda waɗannan su Ahmad su ma duk kamar sun zo a irin wannan ɗauri na ginin af'al, wanda harka ce ta sarf, wanda insha Allah shi ma yana cikin littafi na biyu da na uku. In an zo za a yi ƙarin bayani, amma dai mu fahimta waɗannan illolin guda biyu su ne suka sa su Ahmad da Anwar ba su karɓi tanwini ba. Abiyad, aswad, ahmar, asfar, akhdar, azraq. Fari, abiyad, aswad baƙi, ahmar ja, asfar fatsi-fatsi, akhdar kore, azraq shuɗi. Su ma dai abu guda biyun ne, amma na farko ita siffa ce, ita ce siffa ta illa ta biyu kuma ita ce waznul fi'il, kamar wannan dai su af'al ɗin ita ce abu na biyu. Sai su na gaba kuma William, Edward, London, Paris, Pakistan, Baghdad, Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yunus, Yusuf, Ayyub, duka waɗannan. Abu na farko dai mun san William suna ne na wani. Ismail suna ne na wani. London suna ne na wuri. Paris suna ne na wuri. Proper noun kenan. Don haka akwai alamiya. Wannan ita ce illa ta farko. To mece illa ta biyu? Illa ta biyu ita ce ake cewa ajamiya, ujuma, ujuma. Wato abun nan ba Balarabe ba ne. Asalin sunan ba na suna ba ne na Larabawa ba, kamar su Muhammad Hamid ba. A'a, shi William suna ne na Turawa. Asalin shi ba sunan Larabci ba ne ba, aka juya shi dai aka rubuta shi da Larabci, amma asali ba Larabci, don haka ajami ne. Shi ne ajam, ana nufin ajami ba Larabci ba. Su Pakistan, su Baghdad, Paris, London, Ibrahim. Su Ibrahim ma duka, Ismail, Ishaq ba wai suna ne na asalin Larabawa ba. Suna ne na Ajamawa, Siryalanci shine yaren su Annabi Ibrahim. Sai na shida, aghniya, asdiqa, aqwiya, atibba, fuqara, wuzara, zumala, ulama. Aghniya masu kuɗi, asdiqa, aqwiya. Waɗannan duka su ko su zo a matsayin sifa yadda suke a nan siffofi ne, sai dai sun zo ne a matsayin jam'i wanda ya ƙare da alif, wato hamza. Kamar yadda muka faɗa, to wannan hamza da ta ƙare ta su adibba, aqwiya, asdiqa, wannan alifun da hamzan nan suka ƙare su ne illa ta farko. Kuma wannan illar ita kaɗai Ta isa abu ya ƙi karɓar tanwini. Wannan suna da cikin abubuwa masu illa guda ɗaya wanda na rubuta a can cewa abu mai illa guda ɗaya wanda ba za su karɓi tanwini ba. Wato wannan kenan. Sai kuma abin da ya ƙare da alhamza. Sai masajid. Su kuma wannan menene illarsu? Fanadik, madaris, makatib, daqa'iq, manadil, mafatih, fanaji, karasi. Wannan ba wani abu ba ne illar su ma illa ce guda ɗaya. Wannan illa ita ake cewa sigatu muntahal jumu. Sigar ƙure jam'i, wato daga wannan jam'in babu wani. Za ka iya faɗar kalma ka yi mata jam'i kuma ka ƙara mata jam'i. Akwai kalmar da aka faɗe ta ka yi mata jam'i sannan ka ƙara yin jam'i akan jam'in jam'i kenan, shine muntahal jumu. An ƙure jam'i kenan. So waɗannan kalmomin su masajid, su madaris suna kan wazanin mafa'il da kuma mafa'il. To duk abin da yake akan wannan wazanin mafa'il da mafa'il, wannan mafa'il waɗannan su kuma mafa'il. Su waɗannan kalmomi da suke akan wannan gini su ma ba a yi musu sarf, ba a musu tanwini, sai dai ka ɗauke su a haka. Wannan ake cewa sigatu muntahal jumu. Ita kaɗai ta isa, ba sai an haɗu da abu guda biyu ba. Allah ya sa an fahimta. Sai tamarin na wannan darasi. Malam ya ce iqra al-kalimat al-atiya waktubha ma dabt awakhiriha. Ka karanta waɗannan kalmomi masu zuwa ka kuma rubuta tare da lura da ƙarshen su. Muhammadun ko tunda suna ne na Larabci kuma ba shi da wata matsala, ba shi da wata illa ta ta'anisi, sai dai kawai a ce alam ne, amma kuma bayan alamiya ɗin babu komai. Don haka dole ya karɓi wannan sarf. Sai ka ce Muhammadun, haka ma Khalidun. Amma Maryam akwai alam, akwai inasa, don haka kawai Maryamu, Fatimatu, Abbasu, Abbas, Hamzatu, Masajidu, Kutubun, Kutubun zai karɓa, Aqlamun, Manadilu, wannan ba zai karɓa mun tarjumu. Buyutun zai karɓa, Zumala'u, wannan jam'i ne wanda ya ƙare da alif da hamza. London, ujma da kuma alam. Landanu ba za ka ce Landanun. Sufyanu akwai alifin da nun mazida akan me, akan alam. Hamidun, Ahmad ala wazn fi'il af'al, dan haka Ahmadu. Sai Ibrahimu ujma, wato ajamin suna ne kuma abu ne na alam ne inda an san me shi. Ibrahimu, Makkatu, ta'un ɗin da ta sa ya zama ta'anith, sannan kuma Makka alam ne, suna ne na abu. Zainabu mace ga kuma alam. Asdiqa'u alifun da hamza wacce ta ƙaru akan jam'i wacce ta zo shine ta hana ya zama asdiqa'un, sai dai ka ce asdiqa'u. Mudarrisatun da aka faɗa ba damuwa. Mahmudun Larabci ne Mahmud, sannan kuma ba shi da wata matsala. Baghdadu, Jamilun, Kabirun, Akbar, sai dai ka ce akbaru saboda ya zo a wazanin af'al. Akbaru, mujtahidun, tawilun, kaslanu, alifun da nun kuma sifa ne. Tullabun, fuqara'u ba fuqara'un ba. Aliyun, Pakistanun, Ammarun, sayyaratu, sayyaratun ba ka da matsala tunda ba alif hamza ba ce. Ahmaru, ahmaru siffa kuma ya zo a wazanin af'al. Ismailu, Farisu, babun, qalamun, madarisun, madarisu a sigatu muntahal jumu na mafa'il. Sai judda, mafatihu, madrasa, mal'anu a ciki ya cika ɓum. Makatib, qaribun kusa, Usamatu, makatibun duka wanda na ɗan manta ban faɗa ba sai a kiyaye insha Allah.
Sai alkalimatu jadida wanda muka gani a cikin wato waɗannan darasi da muka yi. Na farko wato alfinjanu, jam'in shi fanajinu. Alfinjanu wato kofi ko irin wanda suke cewa a turance beaker, wanda ake amfani da ita a lab na chemistry wanda suke experiment da ita. Fanajin shine jam'i. Almindilu mun sani, hankici, almanadil, manadil jam'i. Almadrasatu, madarisu jam'i. Almiftahu, almafatih jam'i. Almasajidu, kan mu manta su miftahu, madrasatu za su iya karɓar tanwini. Miftahun, madrasatun, yawwa, masjidun. Amma abin da ya sa ba su karɓa ba saboda wannan alifun da lamun wanda ya nuna cewa wato ba na kira ba ne, ma'arifa ne, wanda shi ma alam yana da cikin kashe-kashen ma'arifa. So in ka sa alifun da lamun shine abin da muka fara yi na farko na ma'arifa. Yana da cikin wato kashe-kashe na ma'arifa, shine kashi na farko da alam da alifun da lam da akwai sauran su damiri, su ma duka kashe-kashe ne. Almasajidu, saboda alif da lam shi yasa bai karɓi tanwini ba. Za ka iya cewa masjidun. Masajidu kuma wannan ba zai karɓa ba, ko ka sa al'alif da lam ba zai karɓa ba sabida me? Ko babu alif da lam kai ba zai karɓa ba sabida yana kan sigatu muntahal jumu. Abyadu fari. Wannan ma mun sani. Sai ad-daqiqa wato sakan ko minti. Shi yasa Malam Bahaushe ma ya ce daƙiƙa ɗaya, minti ɗaya. Daƙa'iq mintuna. Ahmar ja, ƙala ya ce, ƙalat ta ce. Wannan duk mun sani insha Allah ba matsala. Akhdar kore, aswad baƙi, azraq shuɗi, asfar fatsi-fatsi ko yalo. Nan muka zo ƙarshen shirin. Abin da na faɗa daidai, Allah ya gafarta mu. Allah ya haɗa mu a ladan gaba ɗaya, kuma na kuskure Allah ya gafarta mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.